A ranar 10 ga watan Janairu shekara ta 2025, a biyo bayan samun wasu bayanai na sirri akan ayyukan wasu ɓata gari da ke samun layukan waya na al'umma su bi ta wata hanya inda za su samu bayanan asusun ajiya na banki na wa'innan mutane domin su cire musu kuɗaɗensu a asusun ajiyarsu, a cikinsu har da wani ma'aikacin banki guda ɗaya. Mun yi nasarar kama wa'innan matasa huɗu ne da kuke gani. A ciki akwai wani mai suna Muhammad Murtala wanda ake kira da Bamboy, mai kimanin shekaru 20 da haihuwa, wanda ke zaune a unguwar Rahamawa. Akwai wani mai suna Muhammad Umar wanda aka fi sani da Dogon Baba da ke da kimanin shekaru 33, wanda yana zaune ne a yankin Sabuwar Unguwa. Sai Muhammad Quraish mai kimanin shekaru 29 da ke zaune a yankin Sabuwar Kasuwa. Sai na ƙarshen su wani mai suna Emmanuel Ogunwoye mai kimanin shekaru 25, wanda ya kasance jami'i ne na banki, ɗaya daga cikin bankuna da ke a wannan jiha, wanda shi ke taimaka musu wurin samo wa'innan bayanai na asusun ajiya na al'umma. Abin da yake faruwa shine yanda wannan gungu suke yi, da shi wannan Bamboy da shi Dogon Baba. Shi Dogon Baba ya kasance agent ne na kamfanin sadarwa na MTN wannan da suke rijistar layi. Za su je za su siyo layuka. Quraish, ba mu layukan nan, miƙo mana su.
Kwamfuta ne na mashin da shi ka riƙe, kai Muhammad da shi ɗauka ga wannan.
Eh, ba shi.
Ba shi riƙe.
Da shi Bomboy da shi Dogon Baba za su haɗu su je su siyo layukan waya kamar yadda kuke gani, kamfanin MTN. Haɗin gwiwa da shi wannan da yake jami'i ne na yin rijistar layi, ya san yadda ake abubuwan nan. Za su samo layuka, misali layin da an yi amfani da shi da daɗewa, ƙila lokacin da ba a rijistar layi ko mutum ya yi dai ya yar da layin sai bai yi welcome back ba ya bar shi. To idan suka zauna suka tantance suka samu ire-iren wa'innan layuka daga ciki, sai shi Dogon Baba sai ya ba Bomboy, Bomboy sai ya ba ma Quraish wa'innan layuka, inda shi kuma Quraish shi ke da hanya da shi Emmanuel, sai a yi magana. Shi Emmanuel zai duba ya ga wa'innan layukan suna da asusun banki, eh suna da shi. Daga nan sai ya samo musu bayanai, muhimman bayanai da ya shafi asusun ajiya kamar BVN, NIN da dai sauransu, su date of birth da suke buƙata. Sai ya dawo ma Quraish shi, sai Quraish ya ba ma Bomboy. Sai shi kuma Bomboy in an yi nasara sai ya cire wa'innan kuɗi daga wannan asusu, sai a kasafin wa'innan kuɗaɗe. Amma bari mu ji daga bakin su. Kai ya sunanka?
Muhammad Umar.
Muhammad Umar, da wani suna, shekarunka nawa?
33.
33. Ina kake da zama?
Sabo Unguwa.
Da wani suna aka fi sanin ka?
Dogon Baba.
Dogon Baba. To ga ka hannun rundunar 'yan sanda. Ko za ka yi mana bayani a taƙaice?
Eh.
To me ya faru?
Eh, wannan yana zuwa ya sayi layi a wurina ne.
Kamar ya ya siya layi?
Yana zuwa sayan layuka ne wajena.
Layuka, aƙalla ya siya layuka kamar guda nawa?
Layuka, wannan karan dai ne gaskiya muka je muka sayi layi tare da shi, amma ni bai taɓa zuwa sayan layuka da yawa haka wajena ba.
Aƙalla ya siya layuka guda nawa a hannunka? Bayan na ji ban da wa'innan. Aƙalla ƙila ya zo, zai zo ƙila watan da ya gabata ya ƙara zuwa bayan wani lokaci.
A'a, bai taɓa ba.
To shi kenan. Idan ya siya layuka ya ake yi?
In ya sayi layuka tafiya yake da abun shi.
To Bomboy, ya ake yi?
In muka sayi layukan akwai keypad wurin shi sai mu ɗaura su.
A yi musu me?
Ba rajista ake masu ba, sai in aka diba su, in aka ga number sai a tura ma Quraish.
Idan aka ga number kamar yaya?
Eh, in ai duk layin da ka ɗaura ma, In ka ɗaura mashi number,
Sabon layi.
Ya haƙuri.
In sabon layi da ka ɗaura shi za su ba shi number.
Eh.
Sai in tura ma Quraish.
A ina ake tantancewa a san wanda yake za a iya tura ma Quraish?
Duk wanda aka samu, in dai aka ɗaura suka ba da number zan ba Quraish.
Za ka ba Ƙuresh da zumman Ƙuresh ya yi me?
Ya tura ma ma'aikacin banki abokin shi.
A yi me?
Ya duba mashi idan da bank a kai.
Idan da Bank a kai.
Bank a kai.
So idan ya tura mai idan da bank a kai, sai a yi?
Eh, tun da dai tura mashi two times gaskiya aka yi.
Idan ya tura mai aka samu akwai asusun banki a kan layi, me ake yi?
Shi Emmanuel ɗin sai ya dawo ma Ƙurashi da shi.
Eh.
Ƙurashi sai ya dawo man da shi. Sai in ba Mr. Harun.
Sai ka ba Mr.
Mr. Harun.
Harun. Sai a yi me? Da zummar a yi me?
Sai ya cire kuɗi.
Sai ya cire kuɗi. Kai Ƙuresh, ka ji bayanin Bamboy.
Eh, haka ne, amma sau biyu ya turo mani, na tura ma Emma. Emma ya turo wrong last four, na tura mai, ya ce man last four ɗin wrong.
Wrong ne.
Shine two times.
To shi Bamboy yana biyan ka kamar nawa a yi wannan?
Ai ba a taɓa yin transaction ɗin ba. Last four ɗin da yake turawa wrong pass, wrong shi Emma ɗin.
Eh.
Wrong ya turo, sau biyu ya turo mun shi Bamboy.
Amma ka anshi kuɗi ai.
Eh, ya zo ya ban ₦50,000. Ya ce gashi in ɗau 20,000 in ba OG 30,000.
Kamar sau nawa?
Shi ne once wanda muka yi da shi. Daga shi ne ban ƙara ma wani communication da shi ba, sai bypassing ɗina ya haɗe da OG kawai.
Kai ya sunanka?
Sunana Emmanuel Ogunwoye, ma'aikacin UBA, kuma an fi sani na da OG.
Shekarunka nawa da haihuwa?
Na 25.
To.
Abin da ya faru sanadiyar kamar da aka fara magana, za su kawo layi su turo min in nemo bank account ko kuma bank details da shi. Ko kuma bank details da shi.
Ɗan matso.
Kuma duk da hakan, duka details da ake turo min, tabbas kamar yadda suka confirm, duk ina sane ban ba su daidai ba. Amma sun na farkon da na guda biyun da muka yi da Quraysh, duk da ya bashi wani abu, ni ban ansa wani abu ciki ba. Da dai kuma abin da na ba da ba daidai ba ne ba, kamar yadda shi ma ya amince. Sai kuma daga baya, tunda nan na yi blocking, na yi disconnecting da Quraysh, sai shi Bambai ya dawo. Duka hakan abubuwan da muka samu da shi da lambobin da ya turo min, the same thing duk ban bashi daidai ba, kamar yadda ya amince shi ma. Amma ya bani kuɗi, kuma dalilin kuɗin da ya bani, abin da nake gaya min ne, nake gaya mashi dan na bashi jabun details ɗin nan, sai in ce mai maza maza ya sauri ya amfani da su kafin a yi blocking. Sai ya jarraba, sai ya jarraba, sai ya ga bai yi ba, sai in ce sai na za su yi blocking. Amma duka abubuwan da nake badawa duk jabu ne, ba daidai ba ne ba.
To dama ka san.
To me yasa a matsayinka na ma'aikacin banki, kuma ka san an wato yarda da ku, an ba ku amanar wato asusun al'umma na suna sa ajiyan kuɗi, ka san wannan abu da suke neman ka da shi ba abu ba ne mai kyau. Me yasa ba ka yi rahoto ko ka sanar da su jami'an wannan kamfani da kake ma aiki ba, ko kuma ka sanar da jami'an tsaro cewa ga abin da ke shirin faruwa? Saboda ƙaddara ma idan baka ba su mai kyau ba, suna iya tsallake ka san su je su samu wani. Me yasa baka yi wannan tunani ba?
Wannan kuma laifi ne daga gare ni gaskiya.
Kai Quraish, ina ka san Emmanuel?
Emmanuel, UBA na san shi.